Shi ma ɗaukan kuɗi? Eh? Shafi na nawa ne? Ba yi ba. To. Na'am. Shafi na 5 a ina to? Ahamiyatul amri bil ma'ruf. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ci gaba da karatun wannan littafi da muka sa wa suna da mazi tatbiqiyya lil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar min hayatil anbiya'i wal muslihin fil qur'ani wal hadith wat tarikh. Wa amma an ahammiyati al amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa manzilatuhu fil islam. Amma in ana magana akan muhimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar da kuma darajansa da matsayinsa a musulunci, faqad sarraha al-qur'anu, al-qur'ani ya bayyana abun baro-baro kama sabaka zikruhu, kamar yadda ambatansa ya gabata, fi ghairi ma mawdi', a cikin waje da ba guda ɗaya ba, bi anna hadha al-amru bil ma'ruf, cewa wannan umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da hani akan mummuna, huwa sababu ifti'afir rusul, shine dalilin aiko manzanni, wa tanzilil kutub, shine dalilin aiko a saukar da littattafai. Ranar alkiyama. Wa fi wasfihi ta'ala li sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin sifanta wadda Allah madaukakin sarki yayi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kulu, yana cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. A cikin wannan sifantawar ta annabi Muhammad ya ce masa su ne mutanen, shine annabin da mutanen da suke bibiyar annabi manzo wanda suka same shi ummi, suka same shi wanda yake rubutacce a wajensu a Taura da Injila, yana umartar su da kyakkyawan aiki, yana musu hani akan mummuna, yana halatta musu tsarkaka da daɗaɗan abubuwa, yana haramta musu munana da ƙazaman abubuwa, yana sauke musu nauye-nauyen da ke kansu, yana warware musu kukumi da kuncin da yake dabaibaye su. Duk wani abun kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Araf. Wa bihi tamayyaza wa tafadala Ahlul kitabi baina ba'dihim al-ba'd. Yace da shine kuma abuta Ahlul kitabi ya zama sun samu keɓantuwa da kuma fifiko akan wasunsu yasu yasu din. Qala ta'ala, Allah ya faɗa yana cewa laisu sawa'a, su ma ba daidai suke ba, su ba daidai da daidai suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ce mai wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Yace ko su Ahlul kitabi ba daidai da kowa da kowa da ba ɗaya suke ba. A cikin su akwai wata al'umma, jama'a wanda suke karanta littafin Allah safiya da maraice ko da daddare, suna yin sujada, suna yawan sallah, kuma suna imani da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani akan mummuna, suna yin gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Waɗannan suna daga cikin managarta a cikin bayin Allah. Shi ma suratu Ali Imran ta faɗi wannan. Wa bihi, da shi ne al'amru bil ma'ruf din, wasafa al mu'minina, Allah ya sifanta mu'minai na haƙiƙa da gaskiya, inda ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-sala. Allah subhanahu wata'ala ya ce daga muminai maza da muminai mata sashen su masoyan sashe ne, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani akan mummunan aiki, kuma suna tsaye da sallah. Bal da shi kai bari ma dai bihi faddala Allahu ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da shine Allah ya fifita al'ummar sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ala sa'iril ummi, a bisa sauran al'ummai. Faqala, sai ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku kun kasance fiyayyar al'ummar da aka fitar da ita ga mutane.
Shi yasa kuka zama kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani akan mummuna, kuna imani da Allah. Shi ma suratu Ali Imrana. Kama wasafa Allahu nasirihi alladhina yansuruhum bi annahum alladhina ya'muruna bil ma'ruf. فقال الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور، سورة الحج. Waɗannan wanda in muka ba su tabbaci a ban ƙasa, wato muka kafa su suka samu nutsuwa, to za su tsaye da sallah, su ba da zakka, kuma za su riƙa umarni da kyakkyawan aiki da hani akan mummuna. Kama wasafa almunafiqina, kamar yadda Allah ya sifanta munafikai, bi aksi zalika, da akasin haka. Faqala, sai qailan, yana mai cewa: almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha. Ba'din ya ce ba ba'dhum awliya'u ba'din ba, kamar wal mu'minuna wal mu'minatu, su sashen su daga wani sashe yake, wato tushen ɗaya ne. Su kuma suna umarni da mummunan aiki ne, suna hani akan kyakkyawa, suna jimke hannuwansu, kullum sun manta da Allah, shi ma Allah sai ya manta da su, ya ce ba ruwansa da su. Innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai fasikai ne. Wa fil hadith alaihi, yayi yabo da kirari gare shi, sai ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum taqra'una hazihi al-aya, na ga wannan ayar kuna karanta ta, wa tad'unaha ala ghairi mawadi'iha, amma kuna aje ta a gurin da ba nan ne ya dace da ita ba. Wace aya? Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ya ku masu imani, kowa yayi ta kansa, wanda ya bace kar ya cutar da ku in ku kun shirya. Qala sayyidina Abubakar ce: wa inna sami'na nabiyya sallallahu alaihi wasallam falam ya'khudhu ala yadayhi, ba riko da hannunsa ba, sun nuna mar abin da yake ba daidai ba ne. Aw shaka an ya ummahumullahu bi iqabin, to ya kusanta Allah in ya tashi gamewa ya haɗe da su duka a cikin azabar da zai yi, da wanda ya zaluncin da wanda bai yi ba, saboda ba a nuna mar ya daina ba. Kaji matsalar. Wa fi hadisi Huzaifah ibn al-Yaman an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, wannan hadisin da aka kawo din akai ya zo a sunan Abi Dawud a cikin Kitabul Malahim, a babul amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, da sunan Tirmizi a cikin abwabul fitan, da wasu littattafan ma daban. Wa fi hadisi Huzaifah ibn al-Yaman, hadisin Huzaifah ibn al-Yaman, annabi sallallahu alaihi wasallam qala: wallazi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum Na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, ko dai ku riƙa yin umarni da kyakkyawan aiki, ku riƙa hana mutane akan mummunan aiki, ko kuwa Allah ya kusata ya aiko muku azaba daga wajensa ta gagare ku, kuma ku yi ta addu'a a ki amsa muku, saboda kun ƙyale al'amru bil ma'ruf. Wa fi sahihi Muslimin, a sahihin Imam Muslim kuma, ana Abi Sa'idin al-Khudri suka ce: ya Rasulullah, malana buddun min majalisina, babu makawa gare mu sai mun zauna inda muka saba zama. Haqqahu, to ku ba wa hanya haƙƙinsa. Qalu, sai waraddu salami, da duk wanda ya muku sallama dole kuma ya mar, kuma yarmar mai da sallama, haƙƙi ne na zaman kan hanya. Wanda yake na daidai ka sa a yi. Warawa Abu Umama Albahili an Nabi sallallahu, haka Abu Umama Albahili yana riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala: Ya ce kaifa antum iza taga nisa'ukum, ya ce yanzu ku suka kama fasikanci, wa taraktum jihadakum, wa taraktum, a gyara shi wannan, sai aka sa ta din guda biyu, ina jin wajen typing ne, sai aka sa wata taraktum, wa taraktum ne kawai guda ɗaya ce, jihadakum kuka bar rantse da wanda rayuwa take hannunsa, wa ashaddu minhu sayakun, wanda ya fi shi tsanani ma zai kasance. Kaman yaya? Wa ma ashaddu minhu, suka ce manzo Allah me ya fi shi tsanani din ya Rasulullah? Ba qalu, suka ce wa ka'inun zalika, hakan zai kasance ya Rasulullah, ya manzan Allah? Qala na'am wallazi kaifa antum, yaya za ku kasance idza ra'aytumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara. Shine mummuna, kun juya abin, ya ce to yafi tsanani akan wancan. Suka ce wa ashaddu minhu sayakun, ya ce wanda ma fi tsanani yana iya kasancewa. Suka ce wa ma ashaddu minhu ya Rasulullah? Mummunan aiki, wana haitum anil ma'rufi, kuka yi hani akan kyakkyawan aiki, kamar yadda Allah ya ce al munafiquna wal munafiq Suka ce manzo Allah kuma hakan zai yiwu? Yace ƙwarai, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa. Nan ne Allah zai ce bi halaftu, na rantse da kaina, in ji Allah. Ma zai zama ya kidime, ya rasa ina zai sa kansa saboda tsabar fitina. To Allah ya ce na rantse da rayuwa da ila a cikin zuwa na Ibnu Abi Dunya, Abi al-Mausili shi ma ya kawo shi a Musnad ɗinsa a cikin kamar kana da